Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillahi.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Assalamu alaikum. Alhaji, lafiya muna tsaka da mitin ka kira ni?
Bai san kira ka bane?
Ka isa Alhaji, haka yawa yi.
Musa, me yake samun mu ne dan Allah dan Annabi?
Me faru?
Fi sabilillahi, ka gani ba. Ka gani ba. Kaya gashi gaba ɗaya namu, label ɗin da muke ɗorawa akan kayan nan. Mutane ma ɗauka suke a ai kayan ma jibi ne sai da su ake yi. Ka gani, duba gani.
Alhaji, sai fa da ne maka bayani cewa in dai so muke mu riƙa samun level na zamani kuma wanda ake yin sa da injinan zamani, to fa babu shakka sai mun je SA Bagadawa Polybag and Packaging Materials. Sai da na gaya maka kace kai ka fi buƙatar na bugun ƙato da muka saba yi a baya, ba dole mu samu matsala ba.
A to shikenan. Ai na ga Alhaji Manga ya fito. Mu je mu samu Alhaji Manga in ya so ya samu a hanya.
Ai shi ya jima da ɗaukan saiti ai.
Yawa.
Sai mu je.
Same shi.
Mu je kawai.
Wace hanya
Ba matsala. Mu je kawai.
Wato Alhaji, kar ka taɓa samun damuwa. Zuwan ka wannan kamfani namu na SA Bagadawa Polybag and Packaging Material Enterprises, za ka samu gamsuwa da duk abin da za mu yi maka. Muna buga level na kowane irin abu, in dai packaging za a yi. Don Allah ya in ka zo nan, ka samu biyan buƙata. Alhaji, muna yin level na table water, muna yin level na yogurt, muna yin level na juice, muna yin level na spices, sannan muna yin level na cooking oil. Duk inda muka yi maka shi, ka saka a jikin abin da kake so kai packaging, zai ja hankalin mai sayi. Za a samu kyakkyawar riba, insha Allahu rabbi.
Alhaji, na gode. Wato ba dan Allah ya sa Musa ya kawo ni ba, ai da ruwa ya ci mu.
Eh?
Tabbas.
To Alhaji, ya kuma za mu da wancan masu bugun ƙata?
Karbar su. Ka su can su je ruwa ya cinye su kadai.
Ladidi, wai ni ina na ne ban ga ta fito ba. Kadda kin ɗora mata talla. Alhalin kin manta gargaɗin da yayi ya zo ya miki.
Ka ga malam, ka faɗa min kiran da kai min menene shi? Ba zai fa yiwu ka kira wani ka zo ka ajiye ka neman tambayoyin renin hankali ba.
Nana? Ke Nana? Ke Jamila? Shiga ki je ki kira min Nana.
Ga ta nan fitowa, amma fa kaman ba ta da lafiya.
Ba ta da lafiya? Ba ta da lafiya kamar yaya? Nana, me ya same ki haka?
Lafiya ƙalau baba, kaina ne kawai yake ciwo. Yanzu ma da ƙyar na tashi na fito.
Ko dai tsaraban aka ja ka kwaso mana, don wannan alamomin duk na masu ciki ne.
Ladidi, wannan wace irin magana ce haka? Ina zaune a nan amma ki fara jifan yarinya da wani ƙazafi?
Na yi shiru, amma idan ta yi tsami, maji.
A Nana, dama na kirawo ki ne akan maganar makarantarki. Yaya ya turo da kuɗi, ya ce duk abin da ya kamata a yi a siya na harkar makarantar nan a yi. Kin ji? Insha Allahu gobe goben nan za a kai ki makaranta. Dama magana ce, to tun da baki da lafiyar nan, ina ganin ko mu ɗaga zuwa jibi ne.
Na gode baba, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Tashi ki je ki kwanta, amma dai kin sha magani ko?
Eh, na sha.
Wai kai dan Allah me kake nufi?
Na me kuma?
Wai in tambaye ka, Nana kaɗai zaka kai makaranta, ita kuma Jamila ba ya bace ba?
Kina gani fa a gaban idonki komai aka yi aka tattauna fa da yaya. Shi fa ya ba da kuɗin nan. Ni kin san ina da hanyar da zan samu wani kuɗi ne da zan sa yarinya a makaranta? Sanin kanki ne fa duk ɗawainiyar nan da ake yi fa. Ya sani shi ya ba da kuɗin fa. Kuma kin dai san halin yaya. Kin san halinsa wallahi tallahi. In kuma bijire masa zaki yi, to ga ki nan gashi.
Shikenan, mu zuba ni da.
Talakan banza, talakan wofi, kawai ka rasa ina kake kallo, dan ka ɗauko wannan buraka keke na kawai kana kallon wani guri ka buge mutane.
To kai da kake mai kuɗi na taka buraka take. Gara ma ni ina da kafar da nake taka, kai ina taka kafar. Ka zo kana ci mun mutunci.
Ka ji matsalar talaka kenan. Ku ba abin da kuka takama sai rigima da tsamin rai. To ka dai ci sa'a yau, wallahi ba akan yan rigima nake ba. Da yan rigiman suna kaina, wallahi da na yi kasa kasa da kai.
To tsaya, ka san me nake so da kai? Idan baka so gobe a taka ka ko kuma a kaɗe ka, zan so gobe a ce kai ma ka ɗauko naka keken ka biyo kan kwalta da shi.
Ni in hau keke?
Ƙwarai ma kuwa.
Ni a keke?
Ƙwarai ma kuwa.
Ah, Allah ya kiyaye. Ka daina ma wannan fatan ba ma zan taɓa hawa keke ba.
Wato shi talaka dama an ce akwai rigima, mai ake cewa baƙin ciki tsakanin mai kuɗi da talaka. Keken ma da mutum yake hawa ba za a bar shi ya hau ba sai an nuna masa baƙin ciki. Aikin banza, aikin banza.
Wai me haka ne? Me haka ne wai? Ki zo kin samu guri kin zauna a nan kawai kina ta daddanna waya. Jibi dan Allah da kika ba tsakar gidan nan. Tsakar gida ka cika ci wani duk kudaje wani gurin ma kamar shayi aka zubar.
Daga shigowa sai faɗa.
Ha ba dan Allah. Wannan ce irin rayuwa ce. Ke ba kya son tsaftace guri? Ni kuma kin san ba na son ƙazanta. Ah!
Yanzu fa nake tunanin ban tashi in gyara. Ni ma fa yanzu na gama shan shayin ka sani. Kawai dai ƙorafi ne irin naka. A hungry man is an angry man. Tun ɗazu ina nan ina zaune ina jiran ka. Ka kawo mana ɗan mahaɗin Milo da tarkacen masa mai kauri. Baka zo ba haka na haɗa na sha abuna na gaji da jira.
Ya huce? Kin san dai ba zan iya shan shayi da sanyi ba ana wannan sanyin ko?
Banda abinka, me zai hana shi hucewa? Ka fa san sanyi ake yi.
Kin ga, ki tashi yanzu ki je ki ɗumama min.
Sai ka fara zuwa ka ɗuro mana gas. Tunda ka gas ɗin mu yayi ƙarƙam. Tun jiya na gaya maka ba mu da gas a cikin gidan nan. Da ƙyar muka dafa wannan ruwan shayin.
Gas ɗinki dai yayi ƙasa. Ba gas ɗinmu ba. Dan ni dama na gaya miki ba zan iya ɗuro gas ba, gawayi na saba da shi, da shi zaki dinga aiki a gidan nan.
Amma dai Hamza, ka san ni ban iya kunna gawayi ba ko?
Ok, dama akwai wanda aka haifa da iya kunna gawayi? Haka za ki koya. Kowa da ya zo duniyar nan koya ya yi kuma ya iya. Da haka ce ma haka za ki koya kuma ki iya ki ci gaba da amfani da shi. Zuba min shayin ne akan sha. Gidan Allah. Wai duk arzikinku haka za mu zo mu dinka shan shayi kullum faro-faro ruwan bunu. Sai ɗan wani ƙosai da biredi. Ba za mu dinka shan shayi haɗin kauri. Kauri kamar koko. Da arzikinku ɗan jarin da za a ba mutum ya samu ya rinka juyawa rayuwa ta yi kyau an ƙi a bashi.
Haba Hamza, kai ma dai ka san.
Na san me? Da Allah malama kinga karki wani ni gaya min wani abu da na sani. Na san komai ko hannun jarirai ne. Yanzu wannan wayar da take hannunki a lalace wannan wayar za ta yi nawa? Ni ki dubi wayar da take hannuna mana. Abu ɗaya fa na roƙe ki. Ki je ki sami yayanki. Ki lallashe shi, ki lallaɓa shi. Ki ce ke a baki gadon ki. Ki kawo ki zo ki ce mijina ga abin nan ga kasona da aka ban. Mu sa jari, mu harka, mu buga harka, abubuwa su warware. Ai harƙalla, ai rayuwa mai daɗi. A sakata a wala rayuwa ta kyau, komai ya canja. Amma kun zo kun katanta ne al'amari duk kawai banda ma zalunci irin na wannan yayin naki, gado da ake so daga mutum ya mutu a yi gaggawa a raba ko a bashi kasansa, amma za a sauke masa nauyi, amma an ban mutum da nauyi jigib a kansa an ce an binne shi a kabari. Eh, a raba gadon nan a baki kasanki a matsayina na mijinki. Eh, Wannan gadon naki ni ya kamata a kawo a damƙawa a hannuna, a ce ga gadon matarka ka adana mata. Eh, mu zo mu buɗe harka, mu sa jari. Eh, an ban mu a wani mataccen gida. Jibiran Allah kalli. Eh, haba da Allah.
Assalamu alaikum. Abincin har ya sauka kenan.
Eh, an gama.
Ladidi, me son gani haka? Ke kin ci abincin ne? In saboda Allah Ladidi, an ce fa ido guba. Kuma wannan yarinyar saboda Allah ke ki zo ku zauna ki saka Jamila a gaba kuna cin abinci, ita ba za ki kira ku zo ku ci abincin nan tare ba?
Wai kai malam dan Allah me haka? Wai me na maka ne a cikin gidan nan? Nana fa na gaji da ciyar da ita. Ba zan iya ba. Ba moranta nake ba in ciyar da kai, in ciyar da Nana. To na gaji.
In saboda Allah ke fi sabilillahi yanzu ko bare ne ya zo yake neman abinci ne ai kya ɗauka kya bashi, ballantana aiki. Karfa ki manta Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna ma nud'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Duk wanda suke cewa wanda Allah suka fuskanta da wannan cewa ba sa buƙatar sakamako ko a gode musu, sai kin more ta sannan za ki bata abinci.
Malam gani na ni na sayo abincin nan ba kai ka kawo shi ba. To ba zan ba da ba.
Allah ya kyauta. Yau kin ga Nana. Kin ga na ga ta sallah ta fara suyar dankali da awara. Je ki siyo sai ki zo ki ci ko?
Malam, wai me hakan? Nana ce kaɗai hakkin ci da ita ya rata a wuyanka? To gaskiya ba zai yiwu ba. Wannan kuɗi sai dai ka raba ta gida uku, ka ban ɗaya, ka ba Jamila ka santa, ka ba Nana ka santa. Yawwa.
Haba dan Allah dan Annabi Ladidi. Yanzu saboda Allah gashi abincin nan, wannan abincin da gani ma ba za ku iya cinye shi ba. Shikenan kuma amma ki baki ba yarinya ba, na bata amma kina maganar wani abin nan? Ke tafi ki je ki ɗauko hijabin ki je ki siyo.
Malam, abincin nan ko cin shi muke cikin daro ba kai ka siyo shi ba. Wanda ka fito da shi daga cikin aljihunka shi za ka ba mu.
Za ku da. Ke Jamila, za ku da. Yar jakar uba ana magana kina wani baza idanuwa. Idanuwa kulu-kulu kamar kwan zabi akan ganga. Ke Jamila, tashi ki zubo min nawa abincin.
A zubo maka me?
Abinci.
Babu.
Kamar ya babu?
Iya wannan shi muka dafa. Kana ji idan ta sayo awaran kwaci. Wannan da ya ƙare.
A'a, ba komai. Ni dama mun je gurin zaman makokin su Malam Musa a can ai mun ci abinci, ita ta ci awara ba.
Haba Hadiza, mun fito daga aji ke kuma kin zo kin keɓece kanki a gefe ke kaɗai.
Wallahi baƙona ne ya zo, ni kaina a takure nake. Shi yasa na dawo nan na zauna.
Baƙonki? To dama baya zuwa ne?
Hala Hadiza bata ɗau haske ba.
Kamar ya haske?
Sana Pad ita ce pad ɗin da zaki amfani da ita yau, ki wanke, gobe ma ki sake amfani da ita, ba za ta lalace ba har tsawon shekara 2.
Ɗauki seti da Sana Pad ita ce kaɗai mata suke amfani da ita a lokacin al'adarsu. Za ku iya zuwa kasuwa, makaranta, guraren aikin. Kuna da damar wanke ta a lokacin da kuke al'ada da ruwan sanyi. Bayan kin kammala za ki iya sa ta a cikin ruwan zafi ki tabbatar kin wanke ta tas kuma kin shanya ta ta bushe sosai sai ki mai da ita ma'adaninta.
Yanzu dai Hamza me kake so a yi?
Yawwa, an zo wajen, yanzu kika zo gurin da nake so a zo. To abin da za a yi, zuwa zaki ki je ki sami yayanki, ki sa masa rigima, ki ce a raba gadon nan a baki ka sanki, kowa ya kama gabansa ya huta. Mu mu zo nan mu harka mu buɗe harƙalloli da yawa da dama.
Rayuwa ta yi daɗi.
Amma dai ka san yaya baya so ina faɗa mishi irin wannan magana.
Ah, to dama ya za a yi so jin wannan maganar tunda haƙƙinki ne ya danne, ta yaya? Ni fa na riga na gaya miki ba tun yanzu ba. Wannan maganar na daɗe da gaya miki ita, dan ma dai kawai ke ce da ba kya ɗaukar shawara.
Ke, Nana? Ina za ki?
Makaranta zan je in.
Ba shakka, alhuda huda, sarkin karatu. Amma kin san cewa ba za ki sa kafa ki fice daga gidan nan ba tare da kin kammala min aikace aikacen gidan nan ba ko? Tallauci ki koma ki je ki min shara. Tallauci ki je ki cire kayan makarantar nan ki je ki ɗau tsintsiya ki zo ki min shara. Ba za ki wuce ba? Ina magana kina tsaye? Na fi kai makaranta za ni. Ke ba ke ba makaranta.
Allah malama ki wuce ki ba mu.
Ke ko menene hakan?
Inna ni ko me na yi? Ke masifar taki ta tashi kowa ma sai kiwa.
Tambaya ma kike laifin me kika yi?
To me na yi?
Ba za ki wuce ki je ki shirya ki tafi makarantar ba?
Ni wallahi ni inna makarantar nan ni na gaji. Ha ba haka kawai kullum mutum ya ta sintiri akan titi wai makaranta? Ni wallahi ba na son.
Wallahi idan biki wuce kin je kin sa kayan makaranta kin wuce kin tafi ba, sai na saba miki a cikin gidan nan.
Shikenan shi mutum ba shi da kataɓus a gidan nan kullum sai makaranta?
Wallahi idan kika yi sharan nan bai fita ba, sai kin sake shi. Kuma ki gama ki ɗauki wanke-wanken nan ki je ki tattara su a can ki yi. Saura kuma in je in ga kin wanke-wanke da maiƙo a jikin. In za ki sau 10 bai fita ba sai kin maimaita shi sau 10. Mara mutunci kawai. Haba Jamila. Makarantar da nace ki shirya ki tafi Jamila nan kika dawo kika laɓe?
Haba inna. Wai ni kan ba na bace ai kishiya a gidan nan? Shikenan ga baki ɗaya ni kin takura min ƙasar ba a da mun mutum ya wani abu sai ki ce.
Jamila? Ni kike kallon tsaba ido nake ce min na nace ƴar kishiya? Ni ke ga wannan maganar Jamila?
To inna dan Allah ni makarantar nan gabaki ɗaya wallahi na gaji ba na son zuwa kullum mutum ya je kin ga yau je a min duka gobe man na je a dake ni kullum ni na gaji.
To ai ilimin kenan. Abin da zaki je a dake ki yau a dake ki gobe Jamila ai shine amfanin da zaki gani nan gaba. Makarantar nan fa da zaki je Jamila ba ke kaɗai zai amfanawa ba har mu gaba ɗaya mu za mu amfana. Haba Jamila, haba ƴan lele, taso, taso, taso ki ji. Yanda nake ƙoƙarin ki fi kowa a garin nan. Taso ki je ki shirya ki tafi kin ji?
Umma wallahi.
Ki haƙuri ki je ki tafi makaranta.
Look, ai na gaya miki. Wannan wani irin iskanci ne? Ta yaya za ki dinga zo min gida ba izini? Na fa gaya miki, ba ni na gayyace ki ba. A kan me? Kawai sai ki ɗauko ƙafa ki zo cikin gidana. Dakata da Allah. Ban gayyace ki ba. Kar kuma ki ƙara zuwa gidana. Idan ba haka ba in kika sake zuwa gidan nan duk abin da ya faru da ke, ke kika sayo kanki. Kar ki ce na miki wulaƙanci, na gaya miki gaskiya. Ba na gayyace ki ba ko? Kar ki kuma zo min gaskiya, ba na buƙatar ki a yanzu. Ehe. Ni nake son ganin ki, ina ganki inda nake buƙatar ki, amma gidana kar ki ƙara zuwa. Na gama magana, kar ki ƙara zuwa.
Alhaji, barka da rana.
Ya'u.
Ina gajiya.
Lafiya lau. Ya'u ya haka? Yaya ina ƙoƙarin kashe wutar kuma kake nema ka sake rura min wuta. Ya'u ya haka kurin da ka ga dama gari ya gari sai ka ɗauko ƙafa tun daga ƙauye kawai sai ka zo min gida ba sanarwa. Wani irin abu ne wannan da Allah da Annabi? Idan waɗancan sun yi ana tunanin su half ne, kai ma da kake cikakken mutum ya bai kamata kai wannan tsarin ba.
Alhaji, Alhaji, wallahi ko waya ba ni da ita ne ai. Da ina da waya da na samu na kirawo ka, na sanar da kai zan zo. Amma a yi haƙuri da na zo baka tatan.
Dakata Ya'u, ba wannan magana, gaskiyar magana ba zan iya jure wannan ba. Ya kawai da matsalar ka ta ishe ka sai ka zo ka kwaso jiki kawai sai ka zo min, ka zo ka daren min aka. Shikenan duk ruwa halinka kuma ni akan nasu kare?
Alhaji, ba yanda na iya ne, ba yanda zan yi ne. Abu ya kawo gargara yanzu ko samun damar ciyar da iyali ma ba na iya yi.
Ya'u, wace irin magana kake? Kaga duk girman gidan nan? Haka nake zaune ban da mata. Amma haka kurum kai ka san baka da yanda za ka yi ka iya ci da iyali. Matarka ta mutu ka sake ɗauko wata ka sake aura. Matanka ka auri mata biyu ka kuma sakin wata, yanzu kana tare da wata ga 'ya'ya guda biyu, ni zan ce maka da su? Bisa ni ka aurewa mata a gidanka, ni kuma ina nan ni ne da zan ba da abinci ina supply. A'a, gaskiya wannan kai baka ɗauko kanka zaman lafiya ba. Akan me?
Alhaji, dan Allah dan Annabi, ni ba wai zuwa ne ka ɗauki wani abu ka bani ba. A'a, ko dai aiki ne ko da na gadin nan ne, tunda mai gida Allah ya masa rasuwa na ga ba a samu wani mai gadin ba, kuma tun daga ka kai kana cikin gidan, dan Allah dan Annabi ka taimaka min in dinga rufe ma ƙofar ina buɗewa duk sanda zaka fita.
Ya'u, magana ta gaskiya ni da babana ba halin mu ɗaya ba. Abinda kuka riƙa masa da sauran ƴan uwanmu na ƙauye ni ba zan iya juriya ba. Haka kurin da an ga dama sai mutum ya zo gidan nan sai ya zo ya wata guda a ta tara ubana gajiya har sai da ya bar duniya. A ba zai yiwu ba. Ni ba zan iya ɗaukan irin wannan abun ba. Magana ta gaskiya ni rayuwata tana da buƙatar sirri. Ina so na zauna a gidana haka in zo in sha iska in kewaya na shiga inda na ga dama a sanda nake da buƙata. Shi yasa kaga na ƙi yadda ma in samu ko da wata mata na zo na aura na aje ta a cikin gidan nan. Gaskiya ni ba na son rayuwa da wani a cikin gida. Ba na so a matsa min. Kaga ni ina da ƙarfi na da ragowar ƙarfi na. Gate ina zan iya zuge shi in fita in sake zuge abina in koma in zo in ci gaba da rayuwata.
Alhaji Tahir, dan Allah, dan girman Allah, dan Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ka taimaka min in na koma ƙauyen nan wani tozarcin ne daban. Dan Allah, dan Annabi ka taimake ni.
Yau tashi da Allah. Haka kurin ka zo ka haɗa da babban bango ne magana ce ba ana sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zo kana ta zabga min uban magiya. Yau na yadda zan baka ka zo ka kula da bakin gate, amma da sharadi kar ka kuskura ka yi min yame yame. Kai kadai na yadda ka zo ka zauna, kuma bakinka kanin kafarka, ba ruwanka da al'amurana, komai ka gani kai shiru. Daga ranar da na ji labari na ka ga wani abu dangane da ni na cikin gidana na ji shi a wani gurin, to ka tabbatar daga ranar ba sallama ma ka sallama kanka, za ka ci gaba da zama a gidana ba. Gaskiyar magana ki.
Na yadda, na yadda, ai dama ni kaɗai ɗin zan zo, su iyali na zan bar su a ƙauye. Duk lokacin da Allah ya na samu dama zan koma in gansu sai in dawo. Bara mu buɗe mako.
A'a ba je ka, je ka, je ka. Karki min hauka min maganar banza ba zan ɗauka ba.
Kai har kana da wata kima, talaka baka da komai sai jiji da kai.
Kin yi min daidai.
Tun da kika dawo na ganki a zaune a nan. Tunanin me kike?
Wani malamin mu ne yake so ya wulaƙanta ni, kuma sai na rama.
Ba na buƙatar ki ci gaba da shan wahala a saboda ni.
Don Allah ka riƙe ni amana.
Ba zan sanya hawayen ki zuba ba.
Jigona.
Wani jiji da kai yake yi. Shi ba kowan kowa ba idan lalin kashi.
Ina na kan bakana ba zan sauke daga ra'ayina ba. Matuƙar na riga mutum shiga aji to zan rufe ƙofa kuma ba zan saurare shi ba kowa ya shi.
Ai ba ubana ba ne shi, don haka ni ba zan zauna masa biyayya ba.
Kada ki soma, domin kuwa wannan shine kuskure na farko kuma na ƙarshe da zaki yi a rayuwarki.
Ke, wai me kike takama da shi ne?
To zaka dake ni ne?
Saki wa hauka.
Jigona.
Ina lokaci ya ƙure. An kama hanyar zuwa makaranta, mota mai ya ƙare. Allah sarki su Fawaz da Ilham, yau an daɓa a ƙasa zuwa makaranta. Masu babura mai caji na ta wuce su. Makaranta ta cika, ana kawo yara akan babura masu caji. Ya yi kwafa ya ce sam ba za a bar shi a baya ba. Shi ma ya bayyana a katafaren wajen sai da babura masu caji na Asiya Automobile domin huce haushi.
Ba shakka Asiya Automobile Machine babura ne masu caji, masu ƙwari da ƙarko da ake dogaro da su. Ana caja shi da wutar lantarki, ana caja shi da sola, kuma yakan ci kilomita 70 zuwa 80 har 120 cikin biyan buƙata, kai har ma da ingantattun babura masu taya uku, duk masu caji da nagarta.